Yake tambayan Aisha cewa wani rana ma'aiki rasu, aka ce masa ranar Litinin, sai ya ce ni ma ina so Allah ya ɗauki raina a wannan ranar don alfarman girman mai rana. Abubakar yake cewa inna ahabbal ayyami wal layali ilayya aqrabuha min rasulillah. In kai ma ka isa ɗan sunna ka faɗa. Ga Umar Ibn al-Khattab yake cewa Allahumma arzuqni shahadatan fi sabilik, Allah ka arzutani da shahada a hanyarka, wa mautan fi baladi rasulik, ka yi mun arziki na mutuwa a ƙasar ma'aiki. Yanzu ma ana cewa mutane zuwa Madina in an je hajji fa, mutane ne fa sun je kawai hajji don su je su ziyarci ma'aiki sansan su koma gare su, ba ma wai su je su zauna ba fa, a'a a hakan ma ake ce musu wai a babu baya cikin rukunin hajji zuwa Madina, don haka da ka je da baka je ba duk babu abin da ya shafi hajjinka, don neman su hana mutane. Ga 'yan sunnan kuma suna roƙon Allah don su mutu a ƙasar ma'aiki. To ka gani bambancin su kenan. Sayyidina Usman Ibn Affan shi ya faɗa cewa ra'aytu nabiyya wa Aba Bakrin wa Umara faqalu li tuftiru indana al-laila, a cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal, in sun isa su fassara. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, yake ce mana a kansa, man kuntu maulahu fa Aliyu maula, in sun isa su fassara hadisin nan. Ma'aiki yake cewa Sayyidina Ali, la u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yaftahu Allah ala yadayhi. In sun isa su fassara hadisin nan wa ake nufi. Hadisin nan da ma'aiki yake cewa amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, in sun isa su fassara. Hadisin nan da ma'aiki yake cewa, shi sai na alin yake cewa innahu la'ahdun nabiyyi ilayya alla yuhibbani illa mumin wala yubghidani illa munafiq, in sun isa su fassara. Hadisin nan da ma'aiki yake cewa waiha Ammar taqtuluka alfi'atul baghiya, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa tamruku marika inda furqatin min almuslimin yali qatlahum awla ta'ifatayn bil haqq, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa man ahabbani wa ahabba hadaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawm alqiyamah, in sun isa su fassara. Hadisin nan da take cewa yake cewa Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa inna ibni hadha sayyid wa la'alla Allah yuslihu bihi bayna alfi'atayn al'azimatayn min almuslimin, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa innal hasana wal husaina sayyida shababi ahli aljanna, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa Allahumma inni uhibbu hasanan fa ahibba wa ahibba man yuhibbu, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa inna lillahi mala'ika sayyahina fil turuqi yaltamisuna ahla dhikri fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah tabaraka wa ta'ala fayahuffunahum bi ajnihatihim ila as-sama'i ad-dunya fayas'aluhum rabbuhum kayfa wajadtum ibadi wajadnahum yusabbihunak wa yahmadunak wa yastaghfirunak wa yuhallilunak ila an qala أشهدكم أني قد غفرت لهم. فيقول قائل، فيقول ملك من الملائكة إن فيهم عبدا خطاء إنما جاء لحاجة فجلس معهم. قال لا، هم القوم لا يشقى جليسهم. إن سن إسا سفسر، in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa cikin Muslim, la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah tabaraka wa ta'ala illa haffatuhum almala'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa nazalat alaihim as-sakina wa dhakarahum Allah fi man inda, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa la taqumu sa'a hatta la yuqala fil ardi Allah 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 Allah. Har cewa ma suke yi ba zikiri ba ko? Har cewa ma suke yi ba zikiri ba ne, cewa Allah Allah ba zikiri ba ne ko? To in sun isa su fassara hadisin nan, la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allahu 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 Allahu, ko su fassara hadisin nan na Muslim da cewa da yake cewa la taqumu sa'atu ala ahadin yaqulu Allahu Allahu, Allahu.
Mu muke gwamnatin ƙasar nan addu'a da azahar, mu mata addu'a da la'asar, mu mata addu'a da mangariba, mu mata addu'a da isha, mu mata addu'a da asuba. Yan banzan da suke cewa Allah kawo tashin hankali, haka suke yi. Idan suka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," wallahi, wallahi sai ga sun yi haka, Allah lalata ƙasar gaba ɗaya, kowa ya ƙare. Haka ne. To mutanen da suke haka a ƙasar nan, wai yanzu su ne za a sa gaba, wai su ne 'ya'yan arziki. Na za a zauna lafiya? Allah sauwaƙa. To jama'a, muna magana akan maganan Salatul Fatihi. Wannan hadisi da na ja na ati babal jannati, a duba Muktarul Hadisi, hadisi na farko, duk da ya ce rawahu Ahmad, hadisin yana nan a Musulun, juzu'i na farko. Annabi ne ce ati babal jannati, ni ɗin nan zan zo ƙofar gidan aljanna, fa astaftihu, a buɗe mun ƙofofin gidan aljanna. Fa yaqulu kazin aljanna, mai tsaron gidan aljanna sai ya ce, man anta, waye kai? Fa aqulu, sai in ce, ana Muhammadu, ni ne fa Annabi Muhammadu. Sai fa yaqulu, sai ya ce, kuzuhu, ka riƙi ki bika, don kai umirtu, aka umarce ni in kule ƙofar gidan aljanna takwas, sai ka zo in baka ki ka zama alfati mai buɗe ƙofofin gidan aljanna takwas lima ugulika da aka kule. Shi yasa da ɗan izala da basalafe ba ya da baƙin ciki irin alfatihi lima ugulika. Wai ya za a yi abu Annabi Muhammadu ki ya buɗe ƙofar gidan aljanna takwas? To mu ina za mu samu tun da maƙiyin mu ne mu yaƙi wannan abun? To shi yasa duk ɗan izala duk Salatul Fati bai dame shi kamar alfatihi lima ugulika ba. To shi yasa za mu fassara Salatul Fati. Allahumma ya Allah salli, kai daɗin tsira, ala sayyidina, bisa shugabanmu Muhammadu, Annabi Muhammadu, alfati mai buɗe ƙofofin gidan aljanna takwas lima ugulika da aka kule, wal katimi, cikamakon annaba, lima sabaka da suka rigaya, wal hadi mai shiryarwa, ila siratikal mustaqim, zuwa kan hanyar ka miƙaƙƙiya, wa ala alihi, tsira da amincin Allah su tabbata har da iyalan gidan Annabi Muhammadu, haƙƙa ƙadarhi, gwargwadon matukan ƙurewar girman Annabi a gurin ka Allah, gwargwadon ƙurewan salatin da ne wa Annabi Muhammadu, wa miqdarihil azim, yawan adadin girman Annabi mai girma a gunka, yawan adadin girman Annabi da ne wa salati gare shi. Allah jama'a, salatin nan akwai huldin salati da ya kai shi ya? Amma za su iya ce ma to ai shi Salatul Fati ba wa sallama ta salima, ka ce Salatul Ibrahimiya ma ba wa sallama ta salima. Wanda ya faɗi waccar shi ya faɗi wannan. Sannan za su da su ce ai shi Salatul Fati ai wahayi ne, wanda mala'ika yi wa wahayi musulmi ne, a arniya ne, Allahu akbar. Amma ya iya karanta Suratul Baqar. Ka ce menene kissan Suratul Baqar? Ka tambaye shi. Al'umma ne fa daga Bani Isra'ila. Alhamdulillah. Al'umma ne fa daga Bani Isra'ila. Ka duba annabawan Bani Isra'ila fa, sahabbansu irin almajiran nan, dan salihi ne, dan wani wali, amma na annabawan Bani Isra'ila, ba waliyin ba, dan shi. Ya tashi zai je sai da saniya, yake ciniki da mala'ika. Ya ninka, ya kai wa uwar shawara, ta ce idan an sayar haka a sayar, in ya ƙaru ko ya ragu ka a sayar. Ya ƙara komawa ya linka, uwar ta ce duk duniya ba inda za a kai saniyar nan ta yi wannan kuɗi, a je a tambaye shi ko saƙo ne daga Allah. Ya ce ni mala'ika ne daga Allah, na kawo maka saƙo daga Allah, Musan Bani Isra'ila ne zai cinikin saniyar nan. Mala'ika ne ba. Wai sai al'umma Annabi Muhammadu sun zagi annabin, sun raina al'umman manzan Allah, sun raina. Wai wahayi wani abu ne, wahayi da ake wa dabba, kudan zuma ma hege aka mata wahayi. Wa auhe rabbuka ila nahli, nahli annabi ne? Ya ba kudan zuma ba ne? Amma ina mamaki, wai sai a zo ana ta kaurara abin saboda a ɗauke kwakwalwar mutane su zama arna. Kuma dan Allah, saniyan nan Musan Bani Isra'ilan bai cinikinta ba? Wa iz qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara qalu atattakizuna huzwa, har kan fazabahuwa wa ma kadu yaf'aluna, suka yanka ta ko tsadarta ba su gani ba, suka cika fatan da azurfa. Yanda mala'ikan ya kawo mar wahayin kuma haka ya tabbata. Sai a ce ya zama arne, ko Qur'ani ya zama arne, yayi ƙarya.
Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, yan Izala da Salafa su suka ce wa Annabi azzalimi. Yan Izala da Salafa su suka ware masallaci jikin na Annabi don su yanka Annabi su farke cikin shi. Wallahi yan Izala da Salafa su suka yi rawani, yanda suka kashe yan sanda a Maiduguri haka suka yi rawani za su je su datse Annabi, Jibrilu ya riƙe hannunsu ya yaye rawanin. Wallahi tallahi yan Izala da Salafawa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, su ne wanda suka soke Umar, suka yanka Usmanu, suka farke Ali, suka yanka 'ya'yan Annabi Muhammadu a Karbala, arewa da gabar, kudu da yamma, da suka yi gajimaren jini. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, wata 6 rana ta zama dunkulen jini, sati 2 da duwatsun Baitul Maqdis duk wanda ka daga jini yake bulbula, wallahi saboda tsinuwar yan Izala da Salafa, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Bana a siyasa duk wanda ya dangwala wa dan Izala ko Basalabe, Allah tsine mai albarka. Bana gayu masu kamfen dama 'ya'yanmu ne, har suna mana gori 'ya'yanmu ne suke shaye-shaye. To dan giya ma ya fi dan Izala da Basalafe wallahi. Dan giya. Kai jama'a, ina Qur'anin nan da ban rantse da shi ba? Kawo mu, kar a ce daban ne. Eh, ai aikin kenan ai. Kaga wannan ai an kawo shi daga baya ko? To wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, Fafaroma John Paul ya fi yan Izala da Salafa a gurin Allah. Wallahi, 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 domin su wallahi zagin da yan Izala da Salafa suke wanzan Allah, Kiristoci ba sa yi a yanzu. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa, da masallatan yan Izala kwamma coci, da kai sallah a masallacin yan Izala kwamma kai a coci. Allah, in coci bai fi matsayi a gurinka akan masallacin yan Izala ba, Allah ka yanko mun balbalin bala'i da masifa. Allah ka mun dugu-dugu, ka mun daga-daga, ka tarwatsa ni a gurin nan. Allah kar ka bari ya sauke Qur'anan nan lafiya. Allah, in ka yadda da coci ya fi matsayi a gurin ka akan masallatan yan Izala da Salafawa, Allah ka kara mun lafiya da ƙwarin gwiwa in sauke lafiya. Allah ka nuna aya zan sauke. Allah ka nuna aya zan sauke. Allah ka nuna aya zan sauke. Jama'a, abin da yasa na faɗa haka, na ballo wata magana ne kwan mayin muku kankat, ba wai dan sun dame ni nake yi ba, yaranmu ne suke zuwa jahannama babu ba wani kakkauci. Shi yasa nake rantsuwa domin zuciyarsu ta natsu. Al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da yasa nace kwan masu da wayannan, saboda Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya ce da a zaɓe su kwamma a zaɓi Kirista, shine suke zagi. Jama'a, gidan nan a ce gidan ɗan ɗariƙa ne, wannan gidan makocin shi Kirista ne, a ce ƙarshen wannan ginin ɗan Izala ne da Basalafe, a kwana a nan ana zikiri, ɗan Kirista ya fito zai ce sannunku, sannunku da aiki, kun kwana kuna fama, Allah ya karɓa, sai ya wuce. Idan ɗan Izala da Basalafe sun fito, anya wannan ai an ci haƙƙinmu, yaranmu suna ta firgita, kawai ana ta yi zai banza, wallahi ba za mu yi da wannan aikin ba, kawai an cika kunnuwanmu. Ka ji shege bakin arni. La ilaha illallah ya hana shi da shi da matarsa bacci da yaron shi, amma bai hana Kirista bacci ba, ya ce sannunku da fama. Wannan ina son gaya maka tatattun arna ne, ko kai kawai za ka iya ganewa. Sannan nan gidan ɗan ɗariƙa ne, nan gidan Kirista, can gidan yan Izala da Salafa. Idan ɗan ɗariƙa ya mutu, Kirista, na ji anguwan ku an yi mutuwa, waye mutu? Wallahi wani musulmi ne, Allah ya sa ya dace, wani musulmi ne, kwana ya kare. Kaji ya ce musulmi ya mutu, Kirista. Ɗan Izala da Basalabe, na ji anguwan ku an yi mutuwa, waye? Wallahi wani ƙaton mushriki ne. Kaji shege, ka duba ba. To shi yasa na gaya maka, wato da ka zaɓe su, duk wanda ya zaɓi ɗan Izala ya yarda iyayen Annabi na wuta. Duk wanda ya zaɓi ɗan Izala ya yarda uwarsa arniya ce, ubansa arni, Allah tsine mai albarka. Duk wanda ya zaɓi ɗan Izala ya yarda karatun allo aikin banza ne, kawai ana kan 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 ana waƙa ne, kaga nan ma Allah tsine mai albarka. Duk wanda ya zaɓi ɗan Izala da Basalafe ya yarda tun daga Annabi Muhammadu har kan fitan ɗan gungumen Kaduna duk 'yan jahannama ne. Allah sawaka, ya rage naku. Shehu Ɗahiru Bauchi ne ya faɗa, mu ba za mu yadda yanzu ya faɗi abu mun shiru ba, in ya faɗa za mu jaddada mu gaya wa duniya mu muna bayan shi. Yawwa, ko ɗan Tijjaniya ne ya soki magana nan, ɗan tijara ne ba ɗan Tijjaniya ba ne. Alƙur'an wallahi, don akwai 'yan tijara su haɗa baki da 'yan Izala, ba za mu yadda da su ba. Yawwa, to shi yasa jama'a za mu dawo akan maganar Salatul Fatihi. Salatul Fati na an ce ya fi, wai yan dariku sun ce Salatul Fati ya fi saukan Qur'ani 6,000, musulmai ne a no mai ga shegi. Jama'a, ka taba ganin ɗan dariƙan da yake dukan ɗan shi akan Salatul Fati?
An taba samu akan Qur'ani fa? Ya gage ga yadda ake zana su? Dan Allah, suna sallah salatul fati suke karanta ko Fatiha da sura? To ashe ba su yadda salatul fati ya fi Qur'ani 6,000 ba. Barin gaya ma ma'anar da ake faɗa. Daga bakar hannasu in ka sauke, kowane harafi lada 10. Haka annabi ya ce, ko ba haka ba ne? Idan kai wa annabi salati ba lada za a baka ba, Allah ne zai ma salati sau 10. Man salla alayhi salata wahida sallallahu bi alayhi ashara. To jama'a, a salatin Allah 10 bari mu ɗau guda ɗaya wanda ya ma. A salatin Allah ɗaya bari mu ɗau kalma ɗaya. Abi ne a hankali. Salatin Allah, in kai salati sau ɗaya Allah zai ma sau 10. A salatin Allah 10 mu ɗau ɗaya. A salatin Allah ɗaya mu ɗau kalma ɗaya. Kalma ɗayan Ƙur'ani yake cewa: qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada.